Land Cruiser coming.
Shi na Akpabio ya ce okay,
For your own Land Cruiser.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa talakawa saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kar ka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatattu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a, assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Majalisa ce da 'yan jaridu da ma waɗanda ba 'yan jaridun ba sukan shigo ciki su ba da gudunmuwarsu akan duka wani maudu'i da ake tattaunawa domin gano bakin zaren, walau a matsayin shawara ko
kuma dai jan hankali ga ita gwamnati ko kuma masu riƙe da madafun iko a duk inda suke, kuma komin girman wannan madafun iko da suke dafa ko kuma komai kankantarsa, wala a gwamnatin tarayya ko ko a na jihohi ko ko a ƙananan hukumi ko kuma ma a tsakanin al'ummomi ne da suke harkokin kasuwancinsu a kamfanoni masu zaman kansu ko suke gudanar da wasu sana'o'i. Wannan majalisa dai duk tana iya tattaunawa akan da ya shafi rayuwar al'ummar ƙasar nan a zahiri da kuma baɗini. To a yau muna tare da waɗanda kuka saba kallon su, kuka saba ganin fuskokinsu a cikin wannan tasha ta P&B TV da ke nan babban birnin tarayyar Abuja. Akwai Aminu Dahiru, muna maka marhabin lale.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Sai kuma Abraham Abba Onaji. Ya dai?
Barka da yamma.
To alhamdulillah, na ɗauka ko mashako ne ya shaƙe ka.
A'a, babu. A'a, muna nan dai.
To alhamdulillah. To kamar da kuka ji, sun bayyana kansu a wannan majalisa kamar yadda aka saba a kodayaushe. Maudu'inmu na yau zai yi wa abin nan ne da ake ce waiwaye adon tafiya. Ko da ke wani labari ne aka waye gari da shi daga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro na ƙasa baki ɗaya, wato Ribadu kenan, wanda yake kowa ya san cewa shine babban jami'i mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan dukkan wata harka da ta shafi tsaro. Kwatsam sai ya fito da wani labari wanda yake cewa an zaƙulo ko an gano asirin wasu ya tonu, domin asirinsu ya tonu ne saboda an gano suna da hannu wajen tara naira biliyan 111 har 83 domin ɗaukan nauyin zanga-zanga. Kuma ɗaukan nauyin abin da ya jawo hankalin masu kallon mu ko masu sauraro ko masu karantawa shine wai za a gudanar, za a kashe wannan kuɗaɗe ne a jihohin Kaduna da Kano da kuma Abuja. Shin akwai lauje cikin naɗi kenan har wannan maganan ya tabbata haka ɗin? Domin babu shakka wannan zanga-zanga dai an kira shi ne na ƙasa baki ɗaya. To sai ya ɗan tuna mana da wani ɗaya daga cikin waɗanda aka shirya wannan zanga-zanga ko ake kiransu taro, ya kudo har mutane ma suna la'antarsa saboda suna ganin cewa abin da ya faɗa ɗin ba gaskiya ba ne, cewa wai da aka kira su taron sai aka ce amma ana so ne a gudanar da wannan zanga-zanga a wasu jihohi guda huɗu a arewacin Najeriya: Kano, Kaduna, Jos da Abuja. To waɗannan kuma tarihi ya nuna mana, dukanmu nan mun san cewa idan tashin hankali ya faru a waɗannan yankuna ko jihohi, in dai aka bari ya wuce, aka wuce gona da iri, to lallai yakan ɓaci. To me manufar masu shirya zanga-zanga? Kaga akwai lauje cikin naɗi kenan. Kuma idan har wannan magana da ta fito daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan matakan tsaro na ƙasa, to lallai ba za a yi ana tababa ba. Don maganan da ba ƙanshin gaskiya a cikinta ma bai kamata ma A danganta wannan magana da wannan ofishi ba. To Malam Aminu, kai ya ka dubi wannan al'amari ne? Abin nan da ake cewa gaban tsini baya siyaki ko koya ne ne?
To kusan wannan yana ɗaya daga cikin irin aiki ne na jami'an tsaro na wato na ƙarƙashin ƙasa, ko kuma ce jami'an tsaro na farin kaya. Wanda ke dama idan irin wannan abubuwa tun ma kamun su faru ya kamata sun yi aikin su, wato sun binciko duk wani kulle-kulle da ake yi wa ƙasa. Kuma babban mahimmancin su kuma babban amfanin su shine idan suka yi wannan bincike suka gano, wato su tura ma sauran jami'an tsaro waɗanda suke da alhakin wato su ɗauki matakai a kai. Wanda yake mun ta tunanin cewa za su yi aikin su tun da wuri, wanda yake tun ma kama yi zanga-zangar a ce wayannan abubuwa an gano su, an fito, sun fito fili, dan sau tari mun san cewa sukan irin hakan a baya. To shi yasa yanzu da wannan abin ya fito sai abin ni kaina ya bani mamaki, duk da cewa sha'anin aiki ne, wani lokacin za a ga cewa akan samu gazawar yin wani abin da ya dace, ko kuma a samu tsaiko wajen haɗa wasu rahoto. Kila ba mamaki ana so a samu hujjoji ne masu ƙarfi kama ce an fitar. To amma dai a su a yanayin matsayinsu da kuma yanayin ƙwarewarsu ya kamata a ce duk wannan bayanin tun ma kama zanga-zangan nan aka gano wannan abu.
Sai dai kila babu tabbas, kila shi ya jawo
To ai dama yawanci irin wannan a da abu irin wannan da yake faruwa, an san cewa babu ta yadda za a ce kamar zanga-zanga a ƙasa a ce su matasan nan ba su da ƙarfin da za su ɗauki nauyin wannan zanga-zanga din Najeriya. Dama kowa ya ko mara hankali ma ya kamata ya sani cewa irin wannan aikin baya yiwuwa ga su matasa kaɗai.
Sai an samu
Sai an samu wanda za su samu su hannu. Walau dai wasu da ke cikin ƙasar nan ko kuma wasu ma da ke cikin ƙasashen waje waɗanda ba su yi wa ƙasar fatan alkhairi, ko kuma suna da wata manufa ko kuma wani buri da suke so su cinye, da suke so su ga cewa sun cimma, ko kuma kila ba mamaki wasu ma 'yan ƙasar waɗanda ba su tare da gwamnatin, ko kuma waɗanda suke wa ita kanta gwamnatin wata mummunan fata. Da irin wannan yana faruwa, zagon ƙasa duka irin wannan yana faruwa. Mun sha ganin irin wannan abubuwan duk a baya, tun a baya. Wanda ke da lokacin da aka ce maka irin harkar siyasa ta taho, to za a ga cewa jami'an tsaro suna wannan ƙoƙarin wajen zuwa je a bankaɗo wasu da suke ƙoƙarin yin shigo da wasu makamai, ko kuma so suke sai amfani da wasu abubuwa wanda bai kamata ba, ko kuma shigowa da wasu abubuwa marasa kyau cikin ƙasa waɗanda aka riga aka haramta shigowa da su, walau dai ko da makamai ko kuma a ce maka irin ƙwayoyi waɗanda aka haramta a shigo da su. To da aikin su ne, da cewa akwai sauran hukumi da suke irin wannan ayyukan. To amma dai su jami'an tsaro na farin kaya kusan su ne aka fi ɗora alhakin wato su bankaɗo wani kulli da ake shirin a yi tun kan ma ya faru, dan a taka birki, a ɗauki mataki a kai.
don su taka birki,
To da haka duk da cewa ba yi hakan ba, wasu da yawa za su yi tunanin ba mamaki wannan bayanin da aka ce an samu ba lallai ba ne su gamsu da wannan hujjojin. Na ɗaya dai kila ba mamaki ta kanta gwamnatin ta yi amfani da wasu dabaru nata ne domin ta nuna ma 'yan ƙasa illolin irin wannan zanga-zangar da kuma abin da ya sa take shirin ɗaukar matakai ƙwarara masu ƙarfi, wani kan ta kama ta yi amfani da ƙarfinta saboda tunanin wato hukumomin kare haƙƙin bil'adama na ciki da wajen ƙasa. Saboda duk lokacin da suka cewa jami'an tsaro sun yi wani aiki ko kuma ce sun yi amfani da ƙarfinsu, ƙarfin jami'an tsaro wanda ya wuce kima akan 'yan zanga-zanga, za ga cewa ba sa sa ido. Dole sai sun tsaya tsayin daka, wato sun kalubalanci gwamnati, kuma sai sun ta rubuce-rubuce, sai sun ga cewa lallai sun tabbatar da gwamnati nan ba ta yi daidai ba. In ma ta kama wani lokacin a sa gwamnati nan wani takunkumi, sai an kai ga hakan. To kuma gwamnati ba ta so irin wannan ta rinka samun matsala ana ɓata mata suna a ciki da wajen ƙasa, musamman ma irin ƙasashen nan kamar irin su Majalisar Ɗinkin Duniya, zuwa irin kuma irin su ƙasar Birtaniya ta rene mu, da manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki irin wanda ke don wata buƙatar taso kusan su ne gurin su za mu tafi a gurguje mu je mu nemi wani agaji don a taimaka mana. To kawo idan muna yin wasu abubuwa wanda ya karya ka'ida, sai ga irin wannan, sai ga cewa lokacin za mu tafi neman agajin saboda irin wannan abubuwan rahin bin ka'idojin nan, sai a ce ba za a yi mana ba. To hisa irin kamar ƙasa irin Najeriya, ƙasashe masu ci gaba suke kan hanyar ci gaba, za ga sukan ƙoƙarin kiyaye irin wannan abubuwan. To don haka wannan bayani ko kuma in ce wannan rahoto da shi mai baya shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, Nuhu Ribadu, yake daɗa fito da abubuwan, wato rahoton a lokacin da aka yi taro na majalisar magabata, wato na tsaffin shugabanni da wasu kuma daga cikin manyan makaraban gwamnati. To kaga wannan wani abu ne wanda yake dama ce ta samu, kuma lokaci ne da ya kamata a ce irin an fito din an gaya ma kai gaskiya, an gaya ma duniya. To ni na so a ce tunda an ce an yi blocking, an ce an tura wannan kuɗaɗen, to akwai buƙatar a ce zuwa yanzu binciken kuma da suka yi, a ce an kama waɗanda suke da hannu akan wannan abu. Idan kuɗi ne aka ce an tura, tunda ana magana kuɗi ne biliyoyi, wasu kuɗaɗen ma an ce an yi amfani da su ne da irin abin da ake kira irin cryptocurrency, wato kuɗin da ake amfani da su kasuwanci da ake ta hanyar yanar gizo, wato na mining da ake kira mining. To an yi amfani da irin wannan wallet wallet din ne aka rinka saka kuɗaɗen, kuma in wasu matsa kuɗaɗen ma yawancin su in dala.
Sannan kuma kuɗaɗen da ake tunanin sun fito da ƙasashen waje. Sannan kuma akwai waɗanda ma ake tunanin a cikin gida aka fito da su, wasu ana tunanin ma wasu 'yan adawa ne ko kuma wasu ne dai waɗanda su ma suke so su yi wa ƙasar zagon ƙasa, su suka bayar da wannan kuɗaɗen. To ya kamata a ce idan na ƙasashen wajen ba a yi saurin bayyana su duniya da sani ba, kila akwai wasu ƙa'idoji na da ya shafi harkar diplomasiya ko kuma wani abu da ya shafi tsaron ƙasa, wannan za a bi shi a hankali. To na cikin gida na Najeriya, waɗanda suke a cikin gida ne, ya kamata a ce a yanzu ma suna hannu. Ba wai a ce akwai wasu an gano suna kaza da kaza ba, a'a, wannan ya ɗauki a matsayin kamar tatsuniya ce, kamar tatsuniya ce ta gizo kuma ba ta wuce koki. To don haka dai kuma dai menene, ina gani da kyau wato jami'an tsaro su dinga yin aikin su yadda ya kamata, kuma ita kanta gwamnati kar ta rinka kasancewa ko da yaushe ta ƙoƙari take ta kare kanta. In ka kula wannan tsari za mu ce kamar ƙoƙarin kare kai ne. Aikin gwamnati ya wuce kare kai, ya kamata a ce tana ƙoƙari wato abin da ake kira wato irin ka ai ta zama active, wato a kare abu kamin ya faru. Kama a ce wani hadari ne ake tunanin zai faru, to ya kamata tun kamun hadarin nan ya faru a ce an kawar da wannan abu, ba sai abin nan ya faru ba sannan a zo ana ƙoƙarin ma ya za a kare kai. To ya na da kyau mahukunta, jami'an tsaro da duk wanda yake da ruwa tsaki irin wannan abubuwa ya rinka yin abin da ya kamata domin a kaucewa wasu barazana ko kuma matsaloli za su iya haifa, za su faru a ƙasa kuma ya kawo rudani da kuma rashin jituwa a cikin Najeriya.
Haka ne. Abraham Abba Onaji, ka ji yadda ya ɗauko lamarin da shimfiɗin da ya yi, ganin cewa hukumomi irin na tsaro a kowace ƙasa ma a duniya tana ɗaukan matakan kare mutuncin ƙasarta domin tabbatar da ganin cewa komi ana tabbatar da tsaron, ana duk wani mataki da aka ɗauka ana samun matakan, ana samun nasara. Kuma shine kamar abin da Aminu Ɗahiru ya faɗa cewa bai kamata ma a bari sai bayan zanga-zangan a tona wannan asirin wannan, ya kamata ma tun ana cikin zanga-zangan ko ma kafin zanga-zangan a ce an gano, kuma ko da ma bayani na wucin gadi a yi an gano, amma ana ɗaukan matakan da suka wajaba domin hana ganin ba a ɗauki, ba a yi amfani da kuɗin domin aiwatar da wannan shiri na zanga-zanga ba misali. Don kaga kila kuɗin an blocking, wato an hana zuwa su 'yan zanga-zanga su ba su yi amfani da su ba kenan ai ko? To ai ya kamata wannan ma labari ne a tun kafin ma a soma zanga-zanga, labari ne wanda ke 'yan ƙasa za su ji, ko da ma farfaganda ce, ai farfaganda akwai farfaganda, ai akwai farar farfaganda parasol wanda za ta taimaka maka kai da kake riƙe da ƙwallon mangwara, za ta taimaka maka ne ka ci gaba da jin daɗin tsotson mangwara, tunda shugabancin ƙasa kake, shugabanci ne kuma na al'umma kusan miliyan 200 da ɗoriya, kaga bai kamata a ce an yi wasa da shi ba. Kai ya kake kallon wannan al'amari?
Eh to, kamar inda shi Aminu ya faɗa ne, kaga abu ne wanda bai kamata ma a bar shi ya faru ba. Saboda na ɗaya, 'yan zanga-zangar nan sun fito sun yi bayani kusan sun ba da kusan Wata ɗaya ake ta maganan wannan abin a yanan gizo, ake ta magana, ana ta dai yaɗa abin.
Sun ba da wata guda.
Wani su ce ai duk abin kawai labari ne, tunda har sun ma fito sun ma ba da rana, ba zai ma tasiri ba.
Saboda ba a saba ganin
Eh, ba saba ganin zanga-zanga haka ba.
Akan fito ne kwatsam.
Eh, sai dai kawai a ga mutane akan hanya. Amma kaga inda wannan ya faru, sun ba da wa'adi, sun ba da lokaci, sun kuma ce ga abin da suke nema.
Sosai haka.
Kaga yasa shi inda Aminu ya ba da tarihin abin da ya faru, in ka gani abu ne wanda gwamnati bai kamata ta bari ma ya faru ba. Na fari, wa ya rubuto wannan wasiƙa? Su wane ne suka ce ga abin da suke so su yi? Tunda har ya fito a yanan gizo, za a san ina ne wannan saƙo ya fito, wane ne rubuta su, shi ne wane ne, me matsayin shi. Amma kaga duka aka yi iskan kare da su sai da abin ya faru. Kaga sun nuna su suna ɗaukan mutane kamar har yanzu jahilai ne, ba san kuma Najeriya, matasan Najeriya.
Kan mage ya waye wai an ce mage ta sha kunu.
Kwarai. Saboda haka abin ya ba su mamaki. Sai sa ni kuma a nawa na ce in ba din sun mai da abin ya zama siyasa ba tun da farko, da abin bai kazanta ba, da an yi shi,
tun da farko, kila da abin bai kazanta da an ɗauki matakan da suka kamata.
Da an yi shi, duniya za ta ji, kowa zai ji, za su faɗi abin da ke damunsu, kuma za su koma inda suke. Amma kaga da abin ya shiga siyasa, Shi ne ya kawo ruɗanin.
Shi ya kawo wannan. Haka.
Saboda haka
Kuma ba a ɗauki mataki da wuri ba domin ana ɗan ganin
Ba ɗauka ba, ana ganin ai kawai duka labari ne, tunda manyan da ake ganin su ne asalin masu.
Kaga kenan wannan magana da muke yi a wannan majalisa ta 'yan jarida, ai in ka lura, ai wannan maganganun an daɗe, kamar yadda ka ce wajen wata guda ana yi. To kuma kun san cewa kuma daga baya da an ma nuna cewa bai kamata a yi ba. Sai gwamnati tana ganin cewa akwai hanyoyin da za ta bi ta hana a yi. To ƙwarai ta yi ƙoƙari wajen ƙoƙarin a hana din, to amma bai yiwu ba. Amma yayin da ta amince za a yi din, kamar yadda tsarin mulki ya bayyana, ya baiwa kowa 'yancin zanga-zanga, sai kuma gashi a lokacin kuma kamar ban ce ta makara ba dai, amma ta makaro. Dalili kuwa bata ɗauki matakan da suka wajaba na tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin jama'a, shi ya sanya maɓarnatan nan suka yi amfani da wannan dama.
Suka samu dama suka yi wannan.
Yawa, amma a ce da tun wajen watan gudan ne aka ɗauki mataki na bilhaƙi da gaskiya da irin wannan rahoton da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara yake da shi, da irin wannan rahoto, tunda wannan rahoto da muke magana a kai ba fa rana ɗaya aka tsara shi Yawa, suna ta tattarawa ne har aka kawo wannan matsayin.
NSA, Ai ba rana ɗaya ba.
To ya kamata a ce lallai an ɗauki matakan da suka wajaba domin hana musamman matasan nan zanga-zangan da zai kai ga ɓarnata dukiyar jama'a. Shi yasa kake ganin wasu suna ganin cewa kamar gwamnati ma bata san cewa eh ana fama da matsala a ƙasar nan ba.
Eh, to yanzu kaga kaman abin da ya sa har aka gano aka ci mu a yanzu ma za mu ce kaman jita-jita ne na cewa wai an gano.
na
Na fari dai da aka yi wani labari da shi NSA da su shugabannin
Shugaban ƙasa.
A'a, babu. Ai kafin a yi wannan firan jiya ne ai aka yi wannan taron.
Eh, to ai jiya ne aka yi wannan taron na ƙasa.
Ai ran na ƙasan shine jiya wanda shugabanni tsofaffi suka zo suka karyata wannan magana na cewa ai ga abin da ake tunanin a yi. Amma wannan magana na jita-jitan ai magana ne wanda shi Ribadu ya fito da duka hafsoshin soja da police duk sun fito suka karyata wannan magana. Har suka ce wai na cewa wai ai gashi nan matasa suna neman su kawo tashin hankali, su kawai ba kawai so suke yi a yi zanga-zanga na lumana.
Ka san wannan majalisa mun yarda cewa gwamnati bata ɗauka da gaske ba ne.
Good.
Dan da ta ɗauka da gaske, da ta ɗauki batun da gaske tun da farko. Ka gane ko? To kaga ai muna dama muna wannan tunanin. Kuma an ka lura da take-taken gwamnati a wancan lokaci kafin a soma zanga-zangan nan, duk ƙoƙari take a sasanta, ana ta amfani da shugabannin al'umma da sauran suna, ko ba haka ba, suna ta yin kira ga matasan nan, amma dai matasan suka ce ba gudu ba ja da baya, har abin da ba a son ya auku ya auku, shine a kona dukiyoyin jama'a da na
Sai sa ka gani, ka san shi kuɗi na da wani irin ƙarfi ne. Nan ne aka sani ai wannan tun da ai sun yi kunnin kare, tun da sun ce su ba sa koma baya.
Ba Kunnen kashi ba.
Eh, kunnin kare suka yi.
To, babban magana, ka taɓa jin wannan Hausan, Malam Aminu?
Eh, to ai yau bari mu yi ta. Ai shi Malam Aminu ka san dan makaranta ne.
Eh, to yana koyo.
Zai ba mu wannan jawabi ko kuma gobe ya koma makaranta
Wato kunnen kashi an ce wai mutum ya yi taurin kai. ya tsaya ka kafe akan kafewa.
Yawa to Eh, to na karen kuma shi ne shi kuma na karen shi in ya ji kawai guduwa ne.
To yake Ah, to.
Ta faru. To ka ji kunnin kare ke. Saboda haka Eh, yauwa, so saboda haka abin nan da ya faru har da aka gano cewa akwai baturai wanda suka sa hannu a kan wannan zanga-zangar na ɗaya kenan.
Mun ƙara karatu.
Daga ƙasashen waje kenan.
Daga ƙasashen waje aka kama su a Kano har aka bayyana su gaban jarida. Na biyu, nan ne aka dinga neman ka kamar misali za mu yi da 'yan SARS da ya faru, haka aka haɗa kuɗin nan, haka aka dinga ba da Abinci aka dinga.
Abinci, abinci. Ai Akwai wasu wanda suke kan madafin mulki a ƙasar nan a yau. Ana zargin cewa su ma sun ba da gudunmuwa kuɗi da So, saboda haka kaga ashe suna da masaniyan yadda abubuwan yake gudana.
Sosai, na kuɗi da abinci.
To bai kamata ya zama musu da mamaki ba, bai kamata ma a ce sun yi wasa da shi ba, bai kamata a ce sun sako-sako har suka bari har abin da ya faru ya faru ba, saboda suna da masaniya. Kuma ai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Abin da ka yi da shi a baya shi zai ilmantar da kai ka san cewa wannan ba bai kaɗai kuma kai wasa da shi ba. Tun da gashi yanzu an yi asarar rayuka da dukiyoyin jama'a.
Ai su ba su tsammanin abin zai zama haka ba.
Saboda suna walwala.
Saboda ai komai lafiya lau. Ai in ka ji maganar da kamar shi president na Senate yayi, ai shi bai san yan jarida sun ɗauke wannan gurin ba. Ya ce Ku je can ku yi zanga-zangan ku, mu kuma muna nan za mu ji daɗin mu.
Eh.
Kaga magana ne magana a ba fa ba kaga dai
Eh, to amma abin da nake so in ce maka, abin da nake jawo hankalinka.
Eh.
Ai wannan kaga magana ce wanda ta tabbatar da tunanin mutane.
To.
Dama ashe din haka ne, shi yasa nake cewa su mu shugabannin nan san cewa ma talaka na cikin wani.
To. Shine ato to yasa yayi wannan furcin, shine kuma kaga ya ƙara cizon.
Eh, ko da ke ya fito, an fito an karyata cewa jita-jita ne, zargi ne.
Abu to abu da gata nan gata nan gata nan ko ina an gani a jarida an gani.
Eh to,
Saboda haka kaga in manyan nan suna furci su tuna su dinga mulmula.
su riƙa mulmulawa maganan su kafin su tauna su kai yauwa za su yi fito.
Eh, ba komai ne kawai ya fito ma a baki kawai ka faɗa ba.
Eh.
Kaga duka wannan abin da ya faru da rashin kyan shi da kyan shi na zanga-zangan nan, mutane sun fusata ne.
Eh, haka ne.
Na ɗaya, an nuna masu ba abin da za ku yi. Na uku, ai kamar minista ne na Abuja ya ce kar wani matashi ya fito titin Abuja.
Eh, saboda shi yana ƙoƙarin ya kare kujerar shi.
A tunanin shi wai ba abin da matasan nan za su iya yi.
Mm.
Amma da ya ga ato in ba ka ba har za ka ce mutane wai kar wanda ya yarda ya fito, sai ka ce 'ya'yanka ne.
Oh, haka ya tunani. Eh to, amma kaga shi, amma daga baya da ya amince a tafi din, kaga ai Abuja za mu iya cewa gaskiya kaman abin da ya faru a Filato ne, an dan samu zaman lafiya na zanga-zangan ko ba kamar da yadda ya faru a wasu wurare.
Eh, saboda ai ka san ka san saboda
Kaga kila da bai ɗauki wannan ba, ka san fa talaka ka da malam talaka fa, wani talaka lokaci fa sai ya sha bulala fa yake na ba.
a to ai sun gani. To a wanda suka sha bulalan su ne wanda suka so su mai da abin ya zama sace-sace da yin ma mutane wanda suke jin yunwa kamar su, su ne aka yi musu wannan kamun.
Yawa, yawa. Kazan kuku.
Eh, amma in bayan haka duka wanda suka fito har suka kai sakonninsu fadan shugaban ƙasa, suka kai duka sun yi gwamnoni duk sun yi zanga-zangan su lafiya lau.
To, shugaban kasa, wajen gwamnoni da fada-fada na sarakuna.
Amma inda aka samu haka sun shine inda wa'annan ɓata garin suka shigo cikin abin.
Akasi. Eh, haka ne.
In ba haka ba ai komai lafiya lau, nan ne aka sani akwai wanda ke tusa wannan abin.
Wato wani karin magana na Ibo cewa idan ka ga tsuntsu yana rawa, yana waƙa, yana rangaji, to mai buga mishi ganga yana nan kusa da shi.
Akwai ehe eh yana rawa, eh yana kusa da shi. So wannan abin da suka yi na cewa su ba za su bari ba, to ka san akwai, to abu ne ya zama kamar darasi ne ga gwamnati ta sani.
Eh. Eh, haka. Eh. A'a, ga al'umman kasa ma gaba ɗaya a wana ne.
A'a, amma ai gwamnati gwamnati ne saboda ai eh to ai mu kaman mu a duka wannan abin da ya faru, mu inda ce an bi shi da laluma, an bi shi daidai inda zanga-zanga ya ce a dukka kundin tsari na waje ne kuma da na ƙasan, lafiya lau zanga-zanga.
Eh, haka ne. A'a, da gwamnati da mu ma kanmu mutane. Eh. Mm. Mm.
To NLC da take zanga-zangan ta taba fita ne ta fasa ma mutane tayan moto ko kuma babu?
A'a,
Amma nan za ka ga yara sun kwance tayan moto, sun buɗe bonan moto, sun buɗe shagunan mutane.
Eh, sun buɗe shagunan mutane da rumbunan mutane suna sata.
Kaga zanga-zanga ya lalace.
Wannan sata ne ai.
Yauwa, saboda haka wannan abin da suka gani ya zama darasi, saboda mutane fa mutane na cikin wani hali, kuma ka a yadda ba wai sai ya faru ba za a zo a ce wai an sani.
Saboda gaba. Haka, haka. Haka ne. Amma a ɗauki matakan hana shi ya faru.
Yauwa, me ya kamata a yi? Menene yake na talaka ko kuma na 'yan ƙasa da ba ba su ba? Ai komai suna gani a jarida. In ka buɗe waya nan, ka buɗe wayan nan, in ka ga irin faɗi da manyan nan suke yi, kuma wai talakoki ne suka kawo su.
To ai ka san to bari ku juya da wannan tambayan wajen Malam Aminu.
Eh? To shikenan. Ehe.
Ya ɗauko wata magana cewa talakawa suka zaɓi waɗannan mutane akan wannan mukami da yanzu suka yi har suka jefa su cikin wannan hali da suke ciki. Duk da yake cewa ita gwamnati ta fito yanzu ta cewa ta ɗauki wasu matakai na rage kaifin raɗaɗin domin tabbatar da samun nasarar zaman lafiya a ƙasa. Har yanzu akwai wasu wanda suke ganin cewa har yanzu da sauran rina a kaba, domin matasan nan suna buƙatan tallafi ne na zahiri. Ba wancan tallafi fa na biliyan 83 ba, don wannan an sa su rusa ƙasa ne, don naira dubu mini ya wannan magana da ofishin Ribadu ya yi ya tabbata gaskiya wannan duk wani mai kishin ƙasa ba shi da hannu a cikin wannan abu, abin wannan haɗa kuɗin.
Ehe. Ehe. Yes. Mm. Mm. Ƙwarai. Mhm.
To Malam Aminu, kana ganin shin baya ga Ɗaukan mataki da kar gwamnati ta daina yin fargajaji akan al'amari.
Eh.
Wasu matakai kamata a ɗauka domin hana irin wannan, kuma a ci gaba in har wannan abun ya tabbata na naira biliyan 83, to wani mataki ne, wani shawara za ka bayar ga ita ko kuma ga shi ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro su ƙara ɗauka domin kar ma a sami kafa, ba ma biliyan 83 ba, ko naira 1 ne kar ma ta fita domin aiwatar da wannan zanga-zanga?
To, wannan abu ne wanda ya shafi sha'anin harkar tsaro. Kuma duk da cewa mun riga mun san cewa harkar tsaro a Najeriya tamkar an samu matsala.
Haka.
Ko da shi abin da ake so a ga an yi, a ga an ƙarfafa harkar tsaron. Wanda yake ba dan muna da matsala a tsaro ba, da wasu abubuwa da yawa ba su rinka faruwa ba.
Kwarai kuwa, ai ko wannan da talaucin da yunwa da bai wannan sanar mu, inda a ce akwai tsabar tsaron lafiya da dukiyar jama'a, abubuwan nan da suka faru da ba za su faru yadda suka faru ba ai.
Ba wannan ba ma, ita To da tsaro ne ke rashin tsaron ne ke jawo wannan abu.
Matsalolin da haka tsaro ne.
To da haka za mu iya cewa wani babban aiki ne na shi wannan ofishi na mai baiwa shugaban kasa shawarar sha'anin harkar tsaro. Saboda a ka'ida ƙarfin wannan ofis din da irin mahimmancinsa da darajarsa, kusan duk wani ci gaba da aka samu a ƙasa ta fannin tsaro kusan shi yake fara ɗagawa tuta.
Haka ne.
Saboda ana ganin za a ce ya ba da shawarar ta kamata.
Eh, ƙwarai.
Kuma wanda ke wannan ofis ne yawwa Wannan ofis ne yake ba shugaban ƙasa shawara akan matakan da ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauka kan sha'anin harkar tsaro.
Kuma an ɗauki matakan da suka dace.
To kaga idan ya ba da shawara ta aiki, wato ta gari, kuma shugaban ƙasan ya ɗauka, to kaga an samu nasara. Idan kuma shi ofis ɗin ya gaza bayar da shawaran da ya kamata a ɗauka, ko kuma ofis ɗin waɗanda suke kula da ofis ɗin suka nuna son ransu ko son zuciya, ko suka ƙi yin aikin da ya kamata su yi, to kaga za a yi samun matsala.
Za a samu matsala.
To don haka ina ganin babban aiki da ya shafi duk wani gyaran ƙasa, za mu iya cewa kusan ce maka nan ne jigon abin.
Haka ne.
Ofis nan shine jigon abin. Ofis nan ne zai yi abin da ya kamata. Kuma yanzu halin da muke ciki a yanzu, za mu iya cewa ya kamata ofis ne ya rinka gaya ma shugaban ƙasa gaskiya halin da ƙasar take ciki da kuma gaskiyan abubuwan da ya kamata a ɗauka. Sannan kuma a tabbatar cewa duk wani abu zai ana adalci. Menene adalci? Hatta su kansu sha'anin harkar tsaron nan ma, su kansu shugabannin hukumar tsaron da kuma su jami'an tsaron kansu suna ganin irin abubuwan da suke gani da abubuwan da ake, musamman ma na ƙasa ƙasan, suna ganin cewa ba a yi musu adalci. Misali yana idan ka duba irin albashinsu tun daga jami'an tsaro na 'yan sanda zuwa sojoji, musamman ma ƙananan, yawwa, kuratan nan, in za su gaya maka abin da ake biyan su a wata da kuma dan allowance allowance da ake ba su, Kai da kanka zaka ce to ai kai in kai ne ma ba za ka iya kishin ƙasar ba ma.
Sai kanka ya daure. Eh, ka sadaukar da kanka.
Eh, ana magana sadaukar da su aikin tsaro, aiki na sadaukar da kai. Da kai zaka ce kai ba za ka sadaukar da kanka ba, gwanda ka je ka ta bige bigen ka. In aikin jarida kake, gwanda ka riƙe aikin jaridan ka. In kai manomi ne, zaka tunanin gwanda ma ka je kai noman ka yafi ma. Kun kai dan kasuwa ne, ka je kai kasuwancin ka, ba su je su yi abin da su ba za su kai dai ba za ka iya ba, wannan yafi maka. Wani ke kuma ba haka ya kamata ba. Ya kamata a ce jami'in tsaro yana samun kula ta musamman.
Kwarai.
Yanzu a Najeriya ne za a ce yau dan sanda, idan kana aikin dan sanda, idan ka je barikin yan sanda Kwarbai, yalla ka kusa musu hawaye.
Saboda yadda ya lalace.
Idan ka ga inda guri ya zama lafiya, inda ka san awaki ne suke zama a gurin. Gurin babu tsafta.
To wannan ɗabi'arsu ne su 'yan sandan da iyalansu ɗabi'arsu ne ko me yake faruwa?
No, ai Akwai rashin kulawa ne Na ita kanta gwamnati.
na hukuma kenan. Wato ba kula da lafiya.
Akwai wani Akwai wani bincike da muka yi da muna ɗora alhakin matsalolin ga su kansu jami'an sanda, musamman ma na ƙasa ƙasan da farko. Musamman muna ganin cewa na ƙasa ƙasan nan za a gansu akan titi wani lokacin, sha'anin aikin tsaro ma ba shi ba ne a gaban su, dan abin da za su dan samu na cin hanci kusan suka fi sa a gaba. To bisa binciken da muka yi, sai muka gano cewa a yanayin da Najeriya take, jami'an ɗan sanda musamman ƙananan nan dole ma su karɓi cin hanci. Wato yiwuwar sa an yi cin hanci din ya fi yiwuwar ba za su iya aiki, za su iya rayuwa babu cin hanci ba. Idan ka duba abin da ake biyan su a wata da kuma abin da ake ba su allowances da kuma yanayin yadda tsarin rayuwarsu take.
Miƙa musu.
Sannan kuma ma wani babban abin takaici, ba ma nan gizo ke sakar ba. Yau su kansu jami'an sanda sun san idan suna da rai ne suke da muhimmanci, suke da rana, suke da amfani.
Haka ne.
Idan suna kan aikin su kenan. Yau da ka an ce maka jami'in dan sanda ka ajiye ma mutuwa tukuna, kama wannan mutuwa ai babu kai a duniyar ba.
Idan suka ya mutu, Ko ya aje aiki.
Wannan an san cewa babu kai, komai yana faruwa, ko me aka yi baka san ma abin da ake yi a duniyar ba.
Ya yi ritaya misali.
To da ka an ce yau ka ajiye aiki, To kamun ka samu haƙoƙin nan naka, kila sai hawan jini ya bige ka.
Kafin ka samu haƙƙinka. Eh ƙwarai, dan su ne za ka ga matansu da iyalansu, yara da manya su suke sai daga sai ko dafaffiyar masara ko rake ko fiye wata.
Wani abun ma wani abun ma Yawa Wani abu ma wasu ke ganin wani abun ma sai wasu ke ganin kamar abin a cikin tsarin aikin ne, dan yawanci Eh, to ai yawanci waɗanda za su Yawa, yawanci waɗanda za su yi bi tsarorin nan abin da shafi pension jami'an sanda, ai su suna tsarin su daban yake.
a kan hanya. Wani ban tausayi. Rashin kulan. Saboda abin ya zama jiki.
Saboda akwai abin da ake kira Police Trust Fund, wani kuɗaɗe da ake ajiyewa na gidauniya ce ta jami'an sanda.
Eh. Haka.
Sannan kuma akwai Police Pension Board ita ma kanta, wato gurin haskar pension na jami'an sanda.
Haka ne.
Sannan akwai kuma Ministry of Police Affairs, ma'aikata ce da ke kula da sha'anin aikin 'yan sanda. Sannan kuma akwai Police Service Commission, ita wannan kuma ma'aikata ke kula da irin akaru da ya shafi ƙarin girma, wato rage girma da dai kula da abubuwan 'yan sanda, banda kuma ita kanta wato ita rundunar 'yan sandan gaba ɗaya. To wani ɓangare akan abin da ya shafi irin structure, za mu iya cewa irin tsare-tsaren sai kamar an musu magata fiye da sauran hukumomin tsaro. To amma kuma abubuwan ya kasa gane da matsalar take. Da muka fara ganin laifin kamar jami'an sanda, muna ganin kamar cin hanci ɗin a jinin su yake. To bayan da muka duba muka irin haƙoƙinsu da suke da kuma yanayin da ake kula da su, sai muka gane cewa akwai babbar matsala ta nan ɓangaren.
To.
To kuma da muka ƙara ɗago da binciken zuwa sama har zuwa kansu, irin misali ka ce tun daga DPO, tun daga nan ne za mu ce tun da DPO kai zaka je ka kula da wani ɓangare ne.
Mm. Mm. Mm.
Kuma akwai jami'an sanda, wani za ga akwai kusan jami'an sanda 50 ko ma 100 a ƙarƙashin ka.
Mm.
Sannan zuwa kuma ka tafi state, zuwa za ga irin wato shi kwamishinan 'yan sanda kenan, har zuwa a ce maka AIG, DIG, har zuwa IG ɗin gaba ɗaya.
CP ko?
To idan ka ga irin kuɗaɗen da ake turawa, wanda ake tura abin da ake kira running cost, wani tafiyar da sha'anin aiki, wallahi ƙwarba idan ka ga abin da ake turawa division police, kuɗin da ake ba su, wani bincike da ban sani ba yanzu ko an ƙara, kusan akalla zan ce maka kamar shekara 4 ta wuce, sai muka gano wannan division na police za ka take kula da kamar local government gaba ɗaya.
DPO.
Mm.
In misali a cikin gari za ce wani ɓangare gaba ɗaya za ga su ke kula da shi.
Eh.
To abin da ake tura musu kuɗin running cost ɗin wannan a lokacin nan, idan aka mai ga abin da ake tura ba su kai 10,000 ba.
Mm.
Kuma a ciki za a sai mai.
A cikin 10,000 na ake so duk komai ku yi, a sayi mai, ka ta takardar rubutu,
Eh.
Mm.
Eh.
tuwa ne, komai da ya shafi running cost na wata guda, to a shi ake so ku yi.
Mm.
Kuɗin nan ba suna da abin da muka gano a lokacin da 8,000 ne da wani abu a wata guda.
Mm.
To da mai 8,000 da wani abu za ta yi a wannan, a cewa da shi division guda za ta yi
Mm.
Kai, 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 kai.
aiki a wata guda.
Kuma suka yi shiru?
Na ɗaya, suna da motoci wanda ake fita patrol.
Mm.
Shi yasa wani lokacin za ga idan yan jami'an sanda suka tafi za su je patrol, za su fara da yan black market.
Yeah.
Eh.
In suka je su samu ɗan galan ɗaya, galan biyu su zuba. To da kan aikin zai fara. Wani lokacin ma za ga jami'an sanda idan suka je, abin da ke cikin motar su wani lokacin za ga baya wuce kwatan galan ko kuma rabin galan.
Shi yasa suke bin 'yan bumburutu, masu bumburutu mai suna karɓan lita ɗaya ɗaya a ciki.
Suke bin su. Yau inda na gida gane haka, akwai wani lokacin na yi tafiya, na baro Sokoto, lokacin ina Sokoto, na baro Sokoto na taho Kaduna.
Mm.
Sai muka same su irin wanda suke irin checkpoint nan da yan motar su, yan wannan pickup din a gefe. Idan ka fito Zamfara, amma kamun ka zo Gusau, kamun ka zo Tsafe.
Tsafe.
A nan gurin magansu. Da magansu haka sai suka tsaya, sai suka tare mu. Suna tarewa ka direban mu da ya zo sai ya ga za su bata mar lokaci. Ya ga ba na ba ne kawai sai ya matsi kwana kwana kawai sai ya wuce. Da suka wuce kawai suka ɗauko mota suka biyo shi. Sai ne magana na ce kai akan me zaka to baka da hankali ne, kana ganin motar zaka wuce su ne, sai sun kama kan suka kama kuma za su yi maka rashin mutunci, dan haka kaka je ka yi wasa da rayuwar mu ka tsaya.
Mm.
Sai ce a ai na san man da ke cikin motar su bai wuce kwatan galan ba.
Yeah.
Wallahi abin da faɗa kenan, ya ce kamun mu je ko ina man su ya kare, ba za ma su yadda.
Au, kuma hakan ta tabbata.
Yace ba za ma su yadda su biyo Muhammad nasu ya kare ba, kamun su zo farazan suke, kamun zo ni ya riga na ma bace.
Da barazana ce kenan.
Yeah.
Da bu suka saka motar nan aka wani jini aka to ana biyo mu kwata kwata tafiyar da suka bata wuce minti 2 3 ba, sai muka nemi su makarasa. Yace ba na ga muku sun juya sun koma. To kaga irin wani abu ne wanda yake za ga sha'anin aikin tsaron ba su shirya ba, su shirya ba, ba a shirya musu ba.
A ba su shirya ba, a shirya musu ba ne. Tunda suna shugabanni.
To kaga ba a shirya musu ba. To kaga haka abubuwan suke tuwa zuwa sama.
To kuma irin wa'annan 'yan sandan ne zaka ce kasu cin hanci.
Eh, akwai tsarin da tsohon ministan tsaro, a tsohon ministan kula da harkokin 'yan sanda, wani ce mishi Mai Gari Girgadi da Sokoto,
Haba. Eh, eh.
Mm.
a lokacin ne da ya ba da wani memo, ya ba da wani report da sauransu a zamanin gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Mm.
Shine sai aka ce to an yi review na abubuwan da ya shafi allowances da komai da komai da ya shafi aikin 'yan sanda, aka ce an yi review. To a lokacin ne ma asalin gaskiyar labarin ya fito.
Mm.
Aka gano abubuwan da ake tura ma kowane division police commissioner, abin da ake tura. Shi yasa yau idan commissioner ɗan sanda ya je jiha, ƙoƙari yake je ya samu shiga wajen gwamna dan ya rinka samun tallafi daga wajen gwamna din.
Saboda
Mm.
Shi yasa ba zai iya ranin ɗin abubuwan shi ba.
don in ba haka ba zai iya ranin.
To ta nan ne suke samun gwamnoni, za ga gwamnonin za su sai musu motoci sababbi su ba su, su sai musu babura, yau sai musu babura su ba su.
Eh. Haka nan hukumomi suna sayan motoci.
Duk wata ma akwai abubuwan da ake dan warewa ake dan ba su. To nan ne suke dan samun dan wani abu.
Kuma wannan kaga nan ne za ka shi kwamina dan police da sauransu zai dan samu wani abubuwa.
Kaga mutanen gari su ta zagi, suna zargin 'yan sanda sun ƙi yin aikin su.
To a lokacin nan
Kuma san cewa rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana ba.
To a lokacin nan da shi da mai garin Gyadi yawan nan ƙoƙarin aka yi review, sai aka ce ai irin kamar allowances da ake ba su ɗin nan, sai aka ce an yi review, za a yi musu ƙarin kamar 200%. To da aka ce ma an yi ƙarin 200%, sai ya kasance abin da za a kai division police haka gaba ɗaya, duk da hakan to kuɗin ba su wuce 20,000 da yan kai ba. A hakan ma an yi review, wai an yi ƙarin 200% ne fa. To a hakan kuɗin da za a kai musu ba su kai 30,000, 20,000 da yan kai ne, ba su ma kai 30 ba duk da hakan ma. To amma na cewa wai an yi ƙari na 200%, yau ka ɗauka kamar an ninka ninkin, an yi ninkin ba ninkin aka yi musu. Amma duk da haka za kuɗi ne wanda yake ya kamata a ce ma jami'in ɗan sanda ɗaya za a ba, shine kuɗin imprest ɗin shi inda zai dinga fita patrol da sauransu, wani kawai za a bashi. To kaga duk irin wayannan matsalolin ne. To wannan fa 'yan sanda ma fa kenan, wanda ke kuma sha'anin harkar tsaro na cikin gida ba a san soja da shi ba, aiki ne na 'yan sanda. Kuma matsalolin tsaro da muke fuskanta a Najeriya abubuwa ne wani shafin cikin gida, bai kamata ma a ce sojoji sun shiga ba. To amma saboda rashin wannan kulawan da rashin ƙarfafa su, rashin ba su kayayyakin aiki, sai ka samu da alburusai da kake magana da su, sai ka je ka samu ko da misali za su tunkari 'yan ta'addan nan, yau a ce 'yan sanda za su tunkari 'yan ta'addan nan, in ma suka fara ba ta kashe da su jami'an tsaron nan, cikin minti 2 sun gama da alburusan su sun kare. Amma su 'yan ta'addan nan in za a kwana ana yi, nasu ba zai kare ba. To ya za su iya tunkara irin wannan?
Ba zai yiwu ba.
Kai da ke alburusun kai idan ka fara aiki cikin minti 2 sun kare, da wanda zai iya 24 hours ana ba ta kai kuma bai kare ba. To kaga irin matsalolin kenan.
Akwai bambanci.
Abin da yasa kenan gaisuwa duk da hakan jami'an 'yan sanda, sojoji suke shiga cikin aikin, kuma su ba su da irin wannan ilimin aikin wannan.
Dole.
Su aikin da ka sani, abin da aka koya soja kisa ne, ko masanan training ne wanda ke aiki ne, yaƙi ne wanda ke ƙasa da ƙasa, ba wai aiki na cikin gida ba.
Train to kill.
To yasa har yanzu sha'anin harkar tsaron za ga ake ta faman kwangwaba kwan baya, haka ake ta faman yi. To don haka ina ganin akwai babban aiki a gaban shi wannan ofis na Malam Nuhu Ribadu, shi mai ba shugaban ƙasa shawara. Duk irin wayannan matsalolin ba mu kamata a ce mu ma da kake muke waɗannan namu nazarin mun san iya abin da muka sani. Kuma idan muka samu dama irin wannan muna ƙoƙari mu faɗa ma duniya dan su ma din su ji, dan su gyara. Ko ba ma mu din ba, suna da ƙwararru masana tsaro waɗanda ke ya kamata su ce suna ba su rahoto na gaskiya, su ma kuma suna aiki akan rahoton da aka ba su na gaskiya da gaskiya, ana adalci, ana yin abin da ya dace. To idan za a dinga mai da ƙarfi akan irin wannan abubuwan, ana yin abubuwan da suka dace, shine kawai zai taimaka wurin sha kan irin wannan kalubalen tsaro. Amma idan muddin su shugabannin suka koma su abin da ke gaban su abin da za su samu, suna ganin cewa sha'anin harkar tsaron nan suna amfana da ita, an mai da abin tamkar kasuwanci. Idan aka ce wannan kasuwancin ka ne, kana samun kuɗi, kana ganin baka da wani kasuwanci da zaka so kasuwancin ka ya tsaya, ba za ka so ya tsaya ba. Haka za ka tafiya. To haka kusan tafiyar sha'anin haka yaƙi da ta'addanci a Najeriya haka ake. Su waɗanda suke da wato hurumin abin su yaƙi abin, su kawo ƙarshen abin, sun mai da abin kasuwanci. To kawo ku ba su ya ƙare ba. Da haka akwai aiki a gaban jami'an tsaron, kuma akwai aiki a wannan ofishin.
Kafin mu je mauludi biyu, bari mu dan shakata da wannan don mu dawo mu shiga shi ma maudu'in na biyun yana da alaka da wannan batun na ofishin shugaban kasa mai baiwa shugaban kasa shawara akan harkokin tsaro.
P&B.
Wannan tashar namu
Ce ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a barkanmu da dawowa. An ce a sha ruwa a koma wasa, amma kuma mun sha ruwan kuma za mu koma aiki ne. Dama aikin ne muka zo yi a wannan cikin wannan majalisa na 'yan jarida a wannan gida na gidan talabijin na P&B daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Malam Abraham Abba Unaji, kwanan nan muka samu wani labari da ke nuna cewa taron shugabannin ko kuma tsoffin shugabannin ƙasar nan da suka gabata, wanda suka yada ƙwallon mangwaro yanzu kuda ya daina bin su, da kuma tsofaffin da kuma Chief Joji na tarayyar ƙasar nan, da kuma Gwamnonin ƙasar nan da dai sauran wasu jami'ai da dama wanda suka hada da kakakin majalisa da shugaban majalisar dattawa da dai sauransu wanda suka haɗu suka kafa majalisar nan ta ƙasa, wato majalisar da dama an santa tana ba shugaban ƙasa ko gwamnatin tarayya shawara ne akan abubuwan da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Sun fito da wasu abubuwa da dama a ciki wanda suka jawo hankalin gwamnati da ta ɗauki matakai na taka musu birki, musamman ma dangane da cigaban halin da ƙasar nan take ciki da kuma babban abin lamarin abin shine sha'anin tsaro. Sannan kuma sun yi kashedi ganin yadda zanga-zangar nan ta koma ɓarnata dukiyoyin al'umma, suka ce lallai ya kamata bai kamata gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan al'amari da wasa ba, domin ga dukkan alamu ya nuna a muraran cewa waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga, kamar yadda suka bayyana, ba su shirya shi da kyakkyawan manufa ba, ba shirya su don wancan gyara da suke kirarin za su yi ba, ba su shirya shi wato akwai dai lauje cikin naɗi, cewa ma suna ganin cewa kai har ma sun yi tir da ƙoƙarin da aka yi kamar na juyin mulki ko na kifar da gwamnati ko na sauyin gwamnati ko wani abu makamancin haka. Suka ba su nuna goyon bayan su ba, kuma suka nuna goyon bayan su 100% ga salon mulki irin na shugaba Ahmed Bola Tinubu. Kai ya ka dubi wannan bayani na wannan tsofaffin shugabannin ƙasar nan da sauran gwamnoni da sauransu?
Eh, kamar inda taron ya faru a jiya, in ka duba ba tsohon shugaba da zai ga abin da ya faru a sati 2 da suka wuce ko sati 1 da suka wuce har zai zauna a gidan shi ya ji daɗi. Abu ne wanda kamar a ce Bature na cewa is a slap.
His face?
Eh, saboda inda ce suna da haɗin kai, ba kawai sai abu ya faru ba shine za su kira irin wannan taron. Ya kamata a ce a kulle yomi suna kawo shawara, shugaban da yake mulki yana ji magana na farko kenan. Shine ake so, ba wai sai abin ya ɓaci sai a wannan taro. Ni a taron nan da aka yi kawai taro ne dai a zo a sha shayi. Saboda in ka duba wannan abu da ya faru, in ba din ya tayar musu da hankali ba, wallahi ba za a kira taron nan ba.
Ba za a kira taron ba kenan. Wasu suna dama suna zargin cewa ai tun da ya zo ma ba a kira irin wannan taron ba sai yanzu.
To tun shine na ce saboda inda ce komai tafiya daidai yake, ya kamata wannan taron da ake kira duk wata uku ake Yes, duk wata uku ake kiran taron nan.
Komai yana tafiya daidai. Ya kamata ya zamanto shine na biya na uku ko na biyu aƙalla.
Lokacin Jonathan an gani, za ka ga bini bini ya kira manyan nan, bini bini ya kira taron nan, saboda a lokacin ne za ka ji wa'annan mutanen sun yi a lokaci kaza gashi abin da aka yi. Amma wannan ba mu sani ba, wai shin bai iya kiran su ne ko kuma ba wanda zai kamata su kira ko yawwa, ina ganin haka.
Ko bai ɗauka cewa za su iya ba shawara ne.
Amma in ba haka ba, wannan abin da aka yi, ai ka duba, ai ya nuna abin da ya faru a Daura da matasa suka tattaki har kusan gidan shi shugaban ƙasa na da Buhari. Kaga abu ne na tada hankali, abu ne wanda ba za a so ya faru ba,
Amma kuma ya faru.
ya faru. Saboda haka kira ne, jan kunni ne ga wannan tsofaffin shugabannin su mara ma duk wanda yake wannan kujeran baya. Ba wai su ce wai a'a duk mun gama wa'adinmu ko kuma duk a'a, ai ni in ta ni ne, in dai ka taɓa shugabanci a ƙasar nan ko ka taɓa riƙe wani madafi na mulki, ana rubutu.
To amma ba a kira su ba ai sai a wannan karan. Ok, sai ka rubuta ka ba da shawara.
Sai ka rubuta, wane ka yi kaza, ga abin da nake ji, ga abin da nake ji, ga abin da muka ji. Amma sai ka ga duk sun shiru. Wanda kawai za ka ji kullum a lokaci ɗaya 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 za ka ji magana shine Olusegun Obasanjo.
Shi ma wani irin magana yake yi?
Shi kuma za ka ga duk wani abu da ya zo, ko yunwa nan da kake gani da matasa suka fara maganar yunwan nan, kowane lokaci sai ka ga ya taso.
Eh. A'a, ba shugaban ƙasa yake zuwa ba ai.
A'a, ba yana magana da 'yan jarida ba.
Eh.
To magana da 'yan jarida da yake ai ana koma ma shugaban ƙasa.
Haka.
Ko ba gaskiya ba ne? Ba lallai ba ne sai kasa ko kuma shi ai ka san shi abin da ta fito mai kawai a zuciya shi yake faɗa.
Ko tana da daɗi ko ba da daɗi. Haka.
Haka ake so.
Kai da a'a, dattijo kan dattijo malam, kana tsiya ne ka ce ka yi magana wai mutane su ji daɗi. To haka ne shi Obasanjo tun da ya bar mulki bai taɓa lokaci ɗaya ka ji bai magana ba. Shugaba kenan wanda ya sani in yau ta ɓace.
Amma ba shi kaɗai yake magana ba cikin tsofi.
To ni dai wanda na gani, wanda kuma kulla yomi za a gan shi.
IBB ma yana magana.
A IBB shi kan kaje IBB ya magana zai zama ne wani lokaci zai iya magana ne ila lokacin ya samu ƙarin shekaru, ko kuma wani abu ya same shi, ko kuma an je an same shi a nan fadar nashi. Amma ba wai ka ji an ce maka yau Shi ko Obasanjo kan za a ga bini ne ka gan shi Abuja, bini ne ka gan shi ya je Enugu.
Shi ko Obasanjo. Musamman lokacin Buhari.
To.
Bayan wata biyar biyar
Ba sai ka gan shi. Kuma haka yanzu ɗin nan sai ka ga kasan Inyamurai, sai ka ji shi Enugu, sai ka ji shi Imo, sai ka kullum magana yake inda za a yi a gyara ƙasar nan, kullum yana magana. To haka muke so, ba wai sai an wannan kiran ba. Ya kamata in dai kana da kishi kuma ka ce kai ɗan ƙasa ne, lokaci ne ya kamata kowa ya tashi, ba kawai magana ba. Wai na kare ne ya ce wai in ana biki a gidanmu ya gani a ƙasa. Saboda haka abin da ake kira shugabannin nan a inda suke, kaga duka shugabannin nan sun fito daga gurare daban-daban a ƙasar nan, ya kamata su ja kunnen gwamnoninsu, saboda yawancin abin nan da ya faru daga jiha ne, daga jiha ne. Saboda haka su kira wannan gwamnonin, yawancinsu lokacin da suke shugabanni wa'annan suna basu ma, wayansu basu ma shiga jami'a ba. Saboda haka ya kamata ba za ka ce a ai gwamna na ne sai ka bar shi ba, yaron ka ne, kai uba ne gurin shi, sai ka ja hankalin shi, kai wani zo ga fa abin da nake ji, ga abin da nake ji, baka kaza, an baka tallafi kaza ba kai ba. Nan ne ake son dattijai, amma ba wai a shiru ba.
To Malam Aminu, kaji yadda ya ɗauko maganan ce ma yake yi cewa ma bai kamata a ce wai sai an kira su taro ba, ya kamata su ga jawo hankalin gwamnati. Ba kawai wannan maganar da suka yi ba aka taso taro a Abuja a ce su zo. Kuma su kansu gwamnatin ta da wato gwamnatin Ahmed Bola Tinubu bata kira irin wannan taro ba sai yanzu bayan shi kusan watanni 12 ne ko 13 da hawa mulki. Kai ya ka duba al'amarin musamman akan wannan maganan cewa ba a kira taro ba zuwa yanzu, da kuma batun cewa su kuma shugabannin ko kuma tsofaffin shugabannin ba sa fito da matsayinsu na taimaka ma shugaba da ke riƙe da ƙwallon mangwaron sai an gayyace su. Ya ka duba wannan al'amura guda biyu?
To abubuwan za a kallace su ta fuskoki da yawa. Na daidai batun irin wannan taro, wato ku shugabanni ba zai kai ku ɗauki kanku ci kun to taro ba, dole sai an gayyace ku sannan za ku so. Wanda ke ya shafi wato za a gayyaci shugabanni ne da yawa. Akwai lokacin kai a matsayinka na tsohon shugaban ƙasa akwai kyakkyawar alaƙa a matsayinka na tsohon shugaban ƙasa da kuma shugaban ƙasa mai ci a wannan lokaci. Ba mamaki ma kai ka fi shi abin da ake kira da bature ke cewa experience, saboda kila ba mamaki ka riga shi, ko kuma idan baka riga shi ba dai kai ma kana da wata hikima ta daban wata kila ka taɓa yin wannan mulkin. Kuma a kodayaushe ba a hana su su je su ga shugaban ƙasa, illa dai kawai su bi ƙa'idojin da ake bi. Yau a matsayinka na tsohon shugaban ƙasa ka je ga shugaban ƙasa ba wani abu ba ne mai wahala tare da kai.
Za a baka lokaci.
Eh, kuma duk lokacin da ke da akwai kaga buƙatar hakan ta zo, to ya kamata kai ka je din. Duk da cewa wasu za ga za su je ne saboda wata buƙata ta su ta ƙashin kansu, wasu kuma za su yi zuwa saboda buƙata ta jihar su ma, wasu kuma za su je ne saboda buƙata ta shafi Najeriya, wasu kuma za ta wata buƙata ta shafi Afirka ma ko kuma duniya.
Gaba ɗaya.
Idan baka manta ba, lokacin da aka samu matsala tsakanin gwamnatin Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, Najeriya a matsayinta na uwa ko kuma in ce jagora a wannan ƙungiya, an yi yunkurin za a yaƙi Nijar. Wanda ke kuma duk wasu matakai na yaƙin na an yi nisa, duk da cewa ma ɗan abin da sauka abin da ke wasu 'yan majalisa na arewa suka yi turjiya akan ba da umarni ko kuma akan ba da goyon bayan su. To amma duk da haka gwamnatin tana ganin cewa gazawa ne, wato gwamnatin Nijar da take ta hamɓarar da mulki, kuma ECOWAS ce ga abin take so ta ƙin biyayya da wannan ƙungiya a matsayinta na memba.
Har ma ta fice daga
Ya hata to tun a wannan lokacin an fara shirye-shiryen aje a yaƙe ta, har sai ta kai malamai da kanan A Najeriya sun zo sun ga shugaban ƙasa.
Kafin ma malaman Shugabannin
Sarakuna sun zo. Yawa, duk an yi wannan ma haka tuttura wasu delegate aka tafi zuwa can ƙasar Nijar ɗin. Amma duk da kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Amma a ƙarshe lokacin da ana ganin dab da za a fara yaƙin, Yakuba wani ana ganin Yakubu Gowon ya tashi ya je ga shugaban ƙasa, kuma da ya je da ya karanta mar illolin yaƙi da Nijar. Kuma ana ganin cewa kuma ice mi kuma yana da kyau taron ƙungiyar ECOWAS da za a yi a kashe gari a lokacin, ina da saura kwana ɗaya ne ko biyu, ya nuna mana cewa lallai a warware wannan yunkuri, domin ana tunanin a wannan taron da za a yi ne za a yanke hukunci na ƙarshe da za a fara mayakin. Ya je kuma ya nuna mar cewa illar abin da kuma yadda ya kamata ya bi a matsayin na jagora domin a warware wannan batun yaƙin. Kuma da yawa suna cewa, da yawa suna tunanin, suna ganin cewa wannan shawarar da Yakubu Gowon ya je ya bayar da ita shugaban ƙasan ya aiki ta yi tasiri. Kuma sannan shi kanshi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, kaga yana yin zuwa akai akai, wanda ke ya zama kamar wani jakada ne, dan za ga an tura shi wata ƙasa ya je yi wasu ayyuka da ya shafi jakadanci. Kuma idan ya ji din yana dawowa ya zai sami shugaban ƙasa ya bashi ba'asi akan abubuwan da suka faru. Kuma muna ganin Abdulsalam shi ma yana tashi yana zuwa yana je ga shugaban ƙasa, shi ma kuma zai je ne tashi zai takamaimai ya je har zuwa fadar shugaban ƙasa, a je a zauna a tattauna akan wasu muhimman abubuwa. Duk da cewa kamar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi dama tuntuni ko da ya tafi ya ci ya abin da ya nuna bai nuna cewa shi zai ci gaba da wannan abubuwan ba. Shi dama kwata-kwata ya nuna kawai kamar shi irin ya bar bilan ma na hin ba irin wannan takama din ba ma, shi ina ganin ma kila shi bai ma da sha'awar zuwa kwata-kwata ma ba ta gaban shi.
Ai ke cewa yayi ya gaji.
Saboda abin ma baya gaban shi gaba ɗaya ma, can jihar ma ya koma.
Kwarai.
Kaduna ma da ake tunanin yawanci masu mulki suna koma Kaduna a matsayin ta cibiyar arewa su zauna, shi ya ma kaura cewa Kaduna.
Yana ta wajen
Amma Katsinan ma ƙauyen sai tafi can Daura ya tafi je zauna. To akwai irin wannan. To yana da kyau dai kamar da shi Abraham din ya faɗa din, shugabannin nan ta wani ɓangare kada su rinka zama yan adawar gwamnati. Domin kamar shi kamar Obasanjo, shi abin da ake kallo kamar duk wata gwamnati da ta zo shi gwani ne kamar bata iya ba.
Kwarai.
Sai ya nemi hanyoyin da zai bi ya dinga dukan gwamnatin ta bango. Yasa masu shautari ma a kai tun zamanin shi kan Buharin, tun suna ganin daraja, suna ganin girman sa, har ma sun ɗauke ma matsayin dan adawa. Kai wasu ma suna ganin kamar irin kwakwalwar ta buga ne. Da abin da ya ɗauka, da abin ma da ya faɗa ba sa tun ma suna maida mara da martani, har ma suka ga cewa ma bai da amfani, su ma suka daina ma maida mara da martani. Kuma duk da haka ita kanta wannan gwamnatin ta Tinubu bai ƙyale ta ba kuma ba zai ƙyale ta ba. To don haka dai kamar dai inda abin yake, su wannan shugabanni suna tasiri. Irin wannan taron ya kamata a dinga yin shi akai akai din kamar yadda a tsarin yake. Lokacin da shi shugaban kasa ya aka rantsar da shi Bola Ahmed Tinubu, a ran da aka rantsar da shi janye tallafi, ina ganin janye tallafin nan ya kamata a ce yayi nazari, ya san cewa ba ƙaramin abu ba ne. To kai janye tallafin nan ma ya kamata a ce ya jawo su kan tsafin shugabannin kasa, a ce akan shi aka fara, ya kirawo su, ya nuna to fa ga inda ya samu Najeriya, ga halin da ƙasar take ciki, tallafin nan fa idan muka bar shi to kila ba za a iya ranar ɗin ƙasar ba.
Kare bai mai babban bankin duniya da masu bayar da IMF.
Yawwa. To amma kuma da haka a matsayin ku na sabbin shugabannin ƙasa da kuka ɗan yi mulki kamunni, musamman ma ganin shi Bola Ahmed Tinubu shi sabo ne tunda bai taɓa yin mulkin ba kamar irin kamar Buhari ba za a ce yayi a mulkin soja, ba kamar Obasanjo ba, ba kamar shi Obasanjo ba za a ce shi ya taɓa yi a mulkin soja.
Sai dai kuma ya san komai. Amma ya san komai, ka san tunda aka shigo mulkin demokuraɗiyya ake mulki.
A ai ko ka san komai misali, tunda baka taɓa riƙe shugabancin ƙasan ba, yanzu da ya zo kila inda ma yi tunanin yadda ake shugabancin abin ya sha bamban, abin ya wuce inda yake tunani. Ko shi kanshi Buhari da ya taɓa yi, ai da ya zo a mulki na farar hula ya zama kamar ɗan koyo, abubuwan sun canza, sai ga cewa ba Najeriya da ya sani ba ne a da. To shi ma haka Tinubu, shi da yi gwamna kusan yanzu da gama gwamna ana magana shekara 10 da gama gwamna, tun daga wannan lokacin kuma bai ƙara shiga wani riƙe mukami ko kansila bai ƙara riƙe ba. To kaga kamar ya zama outdated. Yanzu idan ya zo kamar wani sabo ne, dole yana buƙatar shawarwari, yana buƙatar wani training na musamman akan yadda ake shugabanci. To kaga batun janye tallafin nan, saboda ana ganin kamar shine ummul abaisin abin da ya jefa Najeriya cikin kuncin rayuwa da ake ciki. To a lokacin da a ce ya tattaro su, to an ce wai two head are better than one ko, wato kawuna biyu masu kyau sun fi da guda.
Kar ya haɗa da gurbi.
Ya aka da mara gurbi, to kaga abin da amma masu kyau din sun fi guda. To da a ce kila idan ya kira su, wato shawarar da wannan zai bayar da shawarar da wannan zai bayar da gudunmawar da wannan zai bayar, sai ga an warware matsalar cikin hankali kwance. To da haka yana da kyau a rinka matsawa irin wayannan abubuwan, duk abin da ya kamata a yi a dinga yin shi. Duk wata shawara da ya kamata shugabannin nan, tsaffin shugabannin su rinka baiwa gwamnati, su kasance masu kishin ƙasar ne, ba za su kallaci shugaban kasa wai ana so shugaban kasa ya kasa ba, kuma kada a dinga sa siyasa, kada a dinga sa kabilanci.
Gaskiya shawara ta fi sabilillahi.
Yawa ba a yawa a kawar da kabilanci, wani batun addini duk a kawar, a ɗauki a sa Najeriya a gaba, a yi wasu abubuwa na kishin ƙasa, na sadaukar da kai ta yadda za a gina ƙasar ta ci gaba da dunkule a matsayin ta ƙasa Najeriya ɗaya.
To idan haka, idan suka ɗauki wannan abu, to in Allah dan na ganin aka sa wannan tsarin a gaba, to Najeriya za ta kai ga duk wani ci gaba da ake tunanin Allah da Najeriya za ta kai ga wannan ci gaban.
Abraham, cikin minti da kaga lokaci ya tafi, me za ka ƙara?
Eh to, kamar inda muka ce ne, abu ne ya kamata, kamar in ka duba ita gwamnatin Amerika ko kuma duk wani ɗan Amerika, akwai abu ɗaya da zai faɗa maka, zai ce maka "America first."
Wato ƙasarsa ta farko.
ƙasanta ita ce Farko.
To ya kamata mu ma a Najeriya.
So Najeriya ya kamata dukan mu tashi, dukan mu shugabanni ne.
Da wanda ma ba shugabanni ba.
da Kowa ma shugaba ne. Saboda haka kuma Allah ya kawo mu ga wani lokaci ne na yanan gizo, wanda yanzu nan in ina iya tura ma shugaban ƙasa saƙo. Saboda haka lokaci ne ya kamata kowa ya tashi. Abin da ka san ba ka yi furci na wanda zai zama bala'i ba, ka yi furci wanda za ka jawo kunnen matasa, ka kuma jawo kunnen shugabanni. Saboda haka a haka dai muna kira gwamnati ta tashi, duk lokacin da aka kira haka kar ta zauna ta yi ƙasa gwiwa.
To, jama'a masu kallon mu, a nan ne ya kamata mu dakata da wannan shiri domin ma mu ma kar, kamar yadda Abraham ya faɗa, kar mu ma mu yi ƙasa a gwiwa don lokaci yana hararen mu, don lokaci ya yi. Don haka a madadin Aminu Dahiru muna maka godiya da gudunmuwar da ka bayar.
Alhamdulillah.
Sai kuma Abraham, muna maka jinjina na irin gudunmuwar da kake bayarwa wannan tasha ta PMB.
Godiya nake.
To a madadin waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin da kuma ita hukumar gudanarwar gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.